Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستاذنوه. إن الذين يستاذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استاذنوك لبعض شأنهم فآذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله إذا كانوا على أمر جامع لم يستأذنوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فآذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. Ubangiji can baya ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, ya sifanta waɗansu mutane da wasu sifofi, ya ce to masu wannan irin sifofi su ba mu'minai ba ne. To a nan kuma yanzu wajen ƙarshen sura ce innamal mu'minuna, iyaka mu'minai na gaskiya, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, allazina amanu billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mu'minai. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yastadhinu innal ladhina yastadhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da ake tonon ganuwa amal Ahzab, wato tsakanin wannan aya kenan da wancan ayoyin hadisin iski, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, tsakanin su wata biyu da kwanaki ana tonon ganuwa ne. To mutane suna zare jiki suna tafiya ba tare da sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce to duk mai yin haka ba sai ya nemi izini ba zai tashi, to ba mu'minin kirki ba ne. Sai aka saukar da wannan inna wal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ala amrin jami'in, idan suka zamo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani lamari mai hada muhimmi wanda zai tara mutane domin sa, ko saboda shawarwari, ko saboda maganan yaƙi, ko maganan idi, ko maganan juma'a, ko maganan wani taro da wani muhimmin abu ya faru, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira taro to ba wanda zai tashi sai da izini. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ala amrin jami'in, in suna tare da shi akan wani lamari muhimmi wanda yake ya wajaba a tara mutane, lam yazhabu, ba za su tafi ba hatta yastazinuhu, sai sun nemi izini daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladina yastazinunaka, wanda in an yi taro ba za su tafi ba, ba za su sulale su tafi ba sai sun nemi izini daga wajenka, ulaika waɗannan su ne allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, su ne wanda suke kyakkyawan imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yastazinuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izini ga an kira taro muhimmi, ba a son muhimman mutane su tashi, ba a son wani mutum ya ɓuya, wani ya ɓuya bayan wani har mutum ya filale ya tafi. Innal ladina yastazinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa yastazinuka, in suka nemi izini a wurinka li ba'd sha'anihim, saboda wata buƙatar su daga cikin sha'anonin su, bai wani dan adam bawali ya kama shi, ko wani bayan gida, ko wani muhimmin abu dai wanda ba zai iya jurewa ba, to abin da aka nuna sai mutum ya tashi ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abin da yake so, sannan ya masa ishara kamar yadda ya faru ga Sayyidina Umaru, ya tashi Ya tsaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ina da buƙata. Annabi ce ka tafi Umar, kai na san ba munafiki ba ne, munafikai ne suke sulalewa suke tafiya a ɓoye. To gaskiya da maka in suka nemi izini a wurin ka liba'ad shanin saboda wani shanin su, fazan kai izini liman shi'ita minhum, ga wanda kake so daga cikin su kai masa izini. To ashe akwai mutanen da ko sun nemi izinin sai kai bai kamata yanzu nan ka tafi ba, ka dakata. Fazan liman shi'ita minhum, wanda suka tafi kuma wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara daga Allah, inna Allah sami Allah ghafurur rahim. Maganan izini da waɗansu jahilai suke ta maganganu a kai cewa wai istighfari ba sai an nemi izini ba, salatin annabi ba sai an nemi izini ba, la ilaha illallah ba sai an nemi izini ba. Mutum yayi magana akan abin da ya sani. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kada ka shiga abin, kar ka ji abin da baka sani ba. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, kin musuluncin mutum kar ya shiga abin da bai dame shi ba. Shanin izini, duk wanda bai san izini ba a cikin harkar duniya ma bai isa yi da shi ba, balle harkar lahira, balle harkar addini. Izini abin izina ne. Kun ji dai nan manzon Allah sallallahu in ya taru da jama'a ba yadda wani ya tashi ba sai da izinin sa. Amma Allah ya ce idan sun nemi izini to kai wa waɗansu daga cikin su izini, ka nema musu kuma gafara cewa sun tashi a lokacin da ake bukatan a zauna. Izini misali, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya halicci dukkan abin da yake bayan ƙasa don ɗan adam. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ka gani daga daji da abin da yake cikin daji duka, in dai ba na hukuma ba ne, ba na wani ba ne, to in kana so an baka naka ne. To sai mutum biyu suka je suka kama daji, suka kama daji, sai da suka gama saran gonakin su, sai ɗaya ce to ni kan zan je local government nemi takarda domin ina so in nema wannan gona ta CFO takardar izini. Ɗaya kuma ya ce idan dajin nan na Allah ne, ni bawansa ne, ban ga wani wanda ya isa nemi izini wajensa ba. In kuma na gwamnatin tarayya ne, ni dan Najeriya ne, ban ga wani wanda ya isa nemi izini a wurinsa ba. Yana da gaskiya, amma yana da izini guda ɗaya tak, izini daga Allah. Allah ya ba shi izini ya yi noma a dajin Allah, amma ana bukatan waɗanda Allah ya naɗa kuma wakilan Allah bayan ƙasa su ma su ba shi izini, ya samu izini biyu, da khasi da ami. To sai wanda ya ce to ni ka saboda zamani zan je, sai je ya ta ƙoƙari har aka bashi CFO na gonarsa. Wannan kace ni ba wanda isan ba nemi izini wajensa, in dajin nan na Allah ni ba wansa ne, in na Najeriya ni dan Najeriya ba wanda isan nemi izini wajensa. Sai aka zauna tare. Sai ran da gwamnati take neman waɗannan wurare guda biyu, wani ne za a kore shi kawai ba magana, mai izini ɗaya mara takarda ko kai ko wani mutum da izini istighfari kan daga Allah, izini istighfari da salatin annabi da da izini daga Allah, amma izini ami kuma ana neman izini khasi mai salsala, izini a khasi mai salsala. Shi wannan wanda aka bashi yau an bashi takarda ko ba bashi ba? Salsala kenan. To mu istighfarin mu da salatin mu da la ilaha illallah da muke yi, muna da izini ami daga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kuma da izini khasi a wurin waɗanda Allah ya nada yake uli lawri minkum, kuma sun ba mu salsala akan wannan. Bambancin sa kenan, wanda bai san izini bai san bambanci ba. Misali na biyu, Allah ya ce fanku ma daba lakum minan nisa'i, duk inda ka ga mata da sai maka sai daɗi ka aure ta na yadda. Sai ka ga da mace ba ta da idda ba ta da miji, sai ka ce baiwa Allah ya kike tafiya ba tare da mijinki ba? Ai ba ni da shi. To mutuwa ai ko rabo aka yi, rabo aka yi tun yaushe? Yau wata 5 kenan. Me yasa ba ki aure ba? Ai ban ga wanda ya dace da ni ba ne, kamar ni ɗin nan fa. Sai ya ce ta ce dama da gani na sai da ganin ka sai na ga ina son ka, ni ma ko ina son ki, nawa ne sadaki? Allah fa ya ce ya yarda ai auren ko? To in ya fitar da kuɗi ya bata sadaki akan wancan izini amin. Ana nan sai ga waɗansu mutane guda uku, ga ta malam, ga wannan mace baiwa Allah ba ta da idda, ba ta da miji, ba ta da idda, mun shirya yanzu abin da muke so ka daura mana aure. Wayannan mutane naka zama shaidu, an daura aure. Yayi? Eh, yayi kaɗan. Kaman gonar wancan mutum. Kaman waliyan masu ce wane ne yake ki aure a daji? Wannan ai kaga gonar ta sake har da gwamnati take a ba da wuri ko? To shi ma wannan matan nan ta sake har da waliyan suka ce wane ne ke gar iska ce za a aure ta daji? Bai yadda ba. Aure ya lalace kenan. Saboda ne ba izini na biyu, fanki wanda bi izni alihinna. Babu izini na biyu, akwai na farko ba na biyu. Misali na uku, kowane malamin musulunci Allah ya riga ya naɗa shi alƙali. Amma in waɗanda Allah bai naɗa, wanda Allah ya naɗa ba su naɗa shi ba, sai bai zama alƙali ba a kotu, sai da gida. Malami yana wucewa ya tadda an taru a kotu, me kuke jira? Alƙali ne bai zuba har rana ta haka. A to an yi ma alƙali na ɗaya daga Allah sai ya shiga ɗakin da alƙali yake shari'a ya zauna. To sai suka fara zuwa. An so magana kenan sai alƙalin da mutane suka naɗa shi ya zo da ɗan sanda a bayansa. Sai ya ga wani alƙali yana shari'a.
Sai ya ce ɗan sanda ko ma ka ga DPO na yi baki a kotu, kama alƙalin fa za a yi yanzu. Don me? Izinin sa ɗaya ne, yana da izini daga Allah, bai da izini daga wajen mutanen da Allah ya naɗa. Saboda haka mutum ya riƙa yin magana akan abin da ya sani. Izini abin izina ne, kowane abu da izini. In an naɗa mutum da hukuma sai an ba shi izini, an ba shi salsala. In an naɗa shi wani abu sai an ba shi izini, an ba shi salsala. Rashin sanin izini rashin sanin addini ne, rashin sanin duniya ne. Saboda haka ne mu ɗan ɗariƙu duk abin da muke yin nan muna da izini kuma da salsala, amma izini khasi bayan izini ami na kowa da kowa, don mu ba ama ba ne insha Allah. Ka gan kai izini liman shi ta minhum, ga wanda kake so kai masa izini, wastaghfir lahumullah, ka nema musu gafaran Allah. Inna Allah sani Allah ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai ne.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة لو يصيبهم عذاب أليم. لا تسألوا دعاء الرسول, يا كو جماعة kar ku yadda ku mai da kiran manzon Allah ka du'a ba'dukum baba, kamar yadda kuke kiran junanku. Ya Muhammadu, a'a ba yadda ba. Ya Rasulullah a cikin ladabi, ya Nabi Allah a cikin ladabi. Domin Allah da kansa bai taɓa duban manzon Allah ya kira da ya Muhammadu ba. Allah yakan ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ludu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa. Kowane annabi Allah zai kira shi da sunansa ya wane, ba kuma ya tuɓe shi daga annabci ba, a'a, saboda bawansa ne. Komai darajan ko ɗanka ne ma sai kira shi da sunansa, balle fa bawanka. Ta amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah yake so a girmama shi ya koya mutane girmama shi, bai taɓa kiransa da ya Muhammadu ba. Sai ka ji ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu. To Allah ma kenan in zai kira annabi ga yadda yake kiransa da martabobi da darajantawa, balle ku. Ban yadda ba ku kira annabi ka yadda kuke kiran junanku, in ji Allah. La tasalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana qulubuhum taqwa. Dole ne a girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fassara kenan. La tasalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Har yanzu kada ku mai da kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku. Wani sahabi yana sallah, annabi ya kira shi, bai zo ba sai da ya gama sallah sai ce gani ya rasulullah. Yace lokacin da na kira ka kana ina ne? Ce ina sallah ne a lokacin. Ce ni din in kira ka dan kana sallah ba za ka amsa ba? Ba ka ji Allah yana ce, ba ka ji Allah yana ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ni in kira ka dan kana sallah ba za ka amsa ba? Kana sallah annabi in ya kira ka sai ka amsa, ka kai masa duk abin da yake so, sallah ka bata ɓaci ba, ka ci gaba. A ba wanda ya saban da shi, ba wanda ya saka sai shi kadai sallallahu alaihi wasallam. La tasalu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ha kuma har yanzu fassara a irin wannan ne, annabi ya zo ƙofar gidan wani sahabi ya kira shi, sai ya daɗe bai fito ba. Ya fito duk jikinsa ya ce ya rasulullahi wallahi lokacin da kake ina kan matata ne ina jima'i. Kaji abin da dole ne fa sai ya faɗi wannan don kar ya fita laifi, kar ya shiga laifi. Wato annabi ya kira shi har a daɗe ba a ganki ba. Yace wallahi ya rasul lokacin da ka kira ni ina kwance akan cikin matata ne. Har annabi to ayi a lokacin ba a wajabta wankan janaba akan wanda bai fidda inzali ba, domin wankan janaba da farko idan mutum ya yi jima'i babu maniyi to ba wankan janaba a kansa kamun hijira ta kai shekara 6 7. Amma bayan 6 7 8 to aka manzo Allah ya nuna lalle idan taqal fitanani faqad wajaba al-ghusl. Daga mutum ya haɗu da iyali ko da maniyi ko ba maniyi wanka ya wajaba. To maza maza sai ya fito ce wallahi lokacin da ka kira ya rasul ina kan matata ne wallahi. Wato don kar a ce yayi laifi ya annabi ya kira shi aka daɗe ba gan shi ba. Kaji wannan irin asiri ma dole sai an fidda shi saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu la ta da rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kar ku mai da addu'an da annabi zai yi muku kamar addu'an da za ku yi wa junanku. Addu'a sifa daban ce. Kullum ku riƙa neman addu'arsa kamar yadda aka ce wastaghfir lahumullah ɗin nan, ka nema musu gafara, kaga an ce yi musu addu'a kenan. To kar ku yi tsammanin fa addu'ar da annabi zai wa mutane kamar addu'ar da kuke junanku ne. Wajibi ne mutane su girma manzon Allah. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza Allah ya san mutanen da suke silalewa a cikin taro, ya kurɗa bayan wannan, ya kurɗa bayan wannan, har ya fita ya gudu. Su liwaza yatasallaluna, Hausa ma yatasallala, Hausa ma suna ce silalewa. Yatasallaluna masu fita, masu silalewa minkum daga cikin liwazan, mutum wani yana mutum ya fake da wani laza bihi. Falyaza min yukhalifuna amrihi. Allah ya ce wallahi mutane su ji tsoron saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji tsoron saba umurnin manzon Allah. Falyahzar alladhina yukhalifuna amrihi. Wato amrihi, amru a nan akwai amru wanda ake masa jam'i da awamir, bin umurni. Akwai amru da ake yin jam'in sa da umur, lamari, kowane sha'ani, kowane lamari. To wallahi Allah ce kada mu yadda mu saba wa lamarin manzon Allah kowane iri, kada mu yadda mu saba umurnin sallallahu alaihi wasallam. Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun. In suka saba umurnin manzon Allah ko lamarin manzon Allah, fitina za ta sauka a kansu, au azabun alimin, ko kuma zuwa lahira ai musu azaba mai radadi. Saboda haka wajibin mu ne adi'u Allah wa adi'u Rasul ulil amri minkum. Dole ne mu yi biyayya wa Allah, abin da zai umurce mu shi kadai ne ubangijin mu. Sannan kuma yi wa manzo Allah biyayya, don shine Allah ce mu bi shi, wattabi'u lallakum tahtadun, mu bi shi mu shirya. Kuma manzo Allah shi ko sai mu bi masa abin da zai ce, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin min ba'di. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar khalifofi na bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da khalifofi, akwai khulafa'ur rashidun, to wannan daban ne. Khulafa'ur rashidun sun Abubakar da Umar da Usman da Ali, wannan sun riskar da Umar ibn Abdul Aziz, ko da kishi ba sahabi ba ne. To duk da wanda yake tsaye na wani aiki na annabi, to khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne a bi masa. Yanzu misalin Qur'ani, Qur'ani shine babbar hujja ga dukkan musulmi, amma baka da iko ka ja aya ka karanta sai an tambaye ka wace qira'a ce. In ka ce Qur'anin da Allah ya saukar annabi ne, sai yayi na san wannan, to wai qira'an wani malami? Kuma in ka zo faɗin ba za ka faɗi sahabi ba sai malam, ko qira'an Nafi'u, ko riwayar Warshu, ko riwayar Qalun, ko qira'a, dole sai ka faɗi qira'an Hamza ne, Kisa'i ne, Abu Amir ne, ko dole sai ka faɗi wani malami, ba za a yadda ba. Yanzu ne ulul amri cikin Qur'ani, ba sahabbai ba ne fa, malamai ne. Kan annabi ya naɗa su ne khalifofinsa akan kiyaye alqur'ani, su qurra'un nan ko asaba guda bakwai ko ashara. Ko ba ka ne ka faɗi larabci kace in ji annabi, ya annabi a ina ka gani, in ji wa ya rawaita magana ita, in je in ce maka annabi ya faɗa ko kana neman ƙarya ne? A'a, ina so ne kace ko Bukhari ko Muslim ko Sunan Abi Dawuda ko Tirmidhi ko Ibn Majah, ina so ka faɗi wannan. Ai mutane ne kamar ka, in gaya maka magana ne kace sai na koma magana wasu mutane. Ka gani Buhari ba sahabi ba ne, Muslim haka, Abu Dawud haka, duk waɗannan wanda khalifofin manzon Allah ne, su kuma yadda waɗancan khalifofin ne cikin Alqur'ani, to wannan kuma khalifofin ne cikin hadisi. In ka saba musu ya saba maka, in ka saba qur'a'u a Qur'ani sai a saba maka, in ka saba muhaddisun a hadisi sai a saba maka. Sannan sai abun ya dawo cikin maganan masu fahimta tsakanin Alqur'ani da hadisi da hukunce-hukuncen sahabbai, su fitar ma da hukunce-hukuncen da ba za mu iya ganowa da kanmu ba. Duk mutum da buƙirci ce zai iya gano addini da Qur'ani da hadisi ba ruwansa da mutaqaddimin, to ya bata, ba zai iya ba. Yanzu mun nan duk da baki da muka ce ba za mu ci shinkafa ba sai wanda muka noma, ai wahala ta zo. Ba zan ci dawa ba sai wanda na noma da kaina, an fi ni iya noma ne. Ba zan ci shinkafa ba sai wanda na noma ba zai, a'a. Tunda Allah ya sauke, ka bi saukin Allah mana. Hadisi in ka samu na Buhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah, duk waɗannan dai da kuma mulhaqat da zawaid, sai ka bi su, shikenan ka samu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ke su kansu sun ce karfa ku ce duk abin da muka ce sahihi ne har wurin Allah shine sahihi, kar ku ce duk abin da muka ce da'ifi ne har wurin Allah shine da'ifi. Mu da iyakan ƙoƙarin mu muka yi, kasabin mu kenan. To su waɗannan su kuma suna ake kiran su malaman furu'a. To duk wanda ya rena su kamar su ne khalifofin manzo Allah cikin isar da wannan ijtihadi. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ijtihadi daga cikin malamai, ba kowa fa, in an ce a zo a duba mara lafiya, duk ma ido ne zai duba ko likitoci? Eh, in an ce a zo a duba injin nan me ya samu motar, makaniki ne ko wani fasinja ma in ya duba shikenan. To saboda haka magana cikin addini fa sai malamai, ba irin mu ba, sai malamai, ba almajai irin mu ba, sai malamai. Sannan su ne khalifofin manzon Allah cikin furu'a, su Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Kaga Imam Malik bai taba ganin sahabi ba, an haife shekara hijira tana da shekara 93, lokacin ba sahabi a duk Madina, akwai saura a duniya amma a Madina babu, shi bai gani ba. Abu Hanifa ne ya ga sahabbai, shi tabi'i ne. Imam Shafi'i shi kuma shekarar da Abu Hanifa ya rasu 150 shekara aka haifi shi Imam Shafi'i. Ahmadu kuma yana bayansa ne. To duk waɗannan su ne khalifofin manzon Allah cikin fahimtar furu'a Banda usul, usul kam na ga maka alqur'ani da hadisi su ne usul. To fahimta cikin furu'a su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko sai aka samu su khalifofinsa cikin ko bayyana mutane tauhidi, yadda za a shiga lafiya a fita lafiya, don wurin hadari ne. Za ka ga magana ta zo nan, wannan ta zo nan, dole ne sai ka nemi taimako a haɗa maka ka samu ka fita lafiya. Sannan akwai wanda duk yafi wannan muhimmanci shine zikirin Allah. Zikirin Allah wato don sai manzo Allah ya ce inna fil jasad mudghatan idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Akwai wata tsoka a jikin dan adam, in ta yi kyau duk dan adam ya yi kyau, in ta yi muni dukkan sa ya ɓaci. Kun san ta? In ba ku san ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. To ya ce zuciyar nan tana da magogin da za a goge ta da shi ta yi kyau, kamar yadda Ubangiji yake cewa wa zakar rabbi fasalli, wa zakar rabbi fasalli, kad aflaha man tazakki, wa zakar rabbi fasalli. A goge zuciya da me ake goge ta? Annabi sai inna likulli shay'in saqalatan wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da magoginsa da ake goge shi da shi yayi kyau. Magogin haƙori daban, magogin riga daban, magogin tukunya daban, magogin mota daban, magogin gilas daban, magogin zuciya shine zikirin Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka zikirin nan aka wajabta shi har ma ya zama shi ake fara ambato kama ambaci sallah da girman kan nan. Innama buniyatil masajid lizikri was salah. Wai yayi shigiyar abinsa a masallaci, Annabi ce kada Allah ya saka gane mun gina masallatai mu don zikiri da sallah. Fi buyutin an turfa wa yuzkar fiha ismuhu. Sannan Allah ya ce abin da yasa na haramta shan giya saboda abu huɗu ne. Abin da yasa na haramta shan giya saboda huɗu, innama yuridu shaytanu yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati. In mutum ya sha giya ba zai zikiri ba zai sallah ba. Saboda haka zikirin ne yake da ƙarfi, sai an gabatar da lamarinsa ake sa na sallah. Wazkuru rabbika bukratan wa asila, uzkurullaha zikran kaseeran. To shi ba sai aka sa masa limamai, kamar yadda ake da limaman qira'a, limaman hadisi, limaman furu'a, limaman tauhidi. To zikiri shine ahammu, sai aka masa limamai. Shi ba dan kashi ma hannun malamai ba, a'a, hannun waliyai. Saboda ƙarfin sa ba dan kashi hannun malamai ba, a'a, hannun waliyai wanda suke tare da Allah. Saboda haka Allah ya ce in ina so in shiryar da mutum sai in hada shi da waliyi na ya riƙe hannunsa ya dawo min da shi. In ko ba na son shi da zan bashi ya nema da kansa. Man yahdillahu wal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ba za ka sama masa wali da zai riƙe hannunsa ya dawo da shi wajen Allah ba. Wattabi sabila man anaba ilayya wa anibu ila rabbikum aslimu lahu. To wannan su kuma sai aka sa hannun su Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu, Sheikh Tijjani radiyallahu, Sheikh Shazali. Saboda haka duk wanda ya soki waliyan Allah su kansu ya fi tsanani akan su kansu Imam Malik, don su malamai ne, waliyan ne amma ba su har da sunan waliyi ba. Saboda haka hadari ne su kan waliyai, mutum ran da zai mutu zai zama kafiri. Domin Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya ba da wali na sanar da shi za mu yaki ne da shi. To wanda zai mutu sai ya zama kafiri kamin ya bar duniya, inda yana zagin waliyan Allah. Saboda haka hadari ne kada karɓan dalolin mutanen Amerika da Ingila da ake kawowa ta hannun Wahabiyawa ya ruɗe ka, kamar da kanka malami da gangan kai ta zagin waliyai, malamin gangan. Ai ta ƙoƙari mu samu mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara lamarin mu, samu mu zauna lafiya. Duk wannan ƙungiyoyin ƙasar waje ne suke ba da daloli ai musu. Shi shekara 30 da sun akwai ne? Ka ai dama ƙungiyoyin ƙasar suke ba da daloli ai musu wannan aiki, a haɗa su faɗa, wai kada ka bi limamin garin ku mushriki ne, wai liman mushriki, da Allah ina ka taɓa jin liman mushriki? Kada ka bi limamin garin ku sallah mushriki ne, liman amma mushriki? To ma in wannan ne ai an bar ka'idar addini. Ka'idar addini ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatubaru fa tunadihim. Idan wani ma'aikacin Amerika da Ingila da Wahabiya ce kar ka bi limamin garin ku mushriki ne, ka ce to ai ta zo a sauƙi tunda liman bai mutu ai zan fuskan tambaye shi. Kar ka ki bin sallah, sai ka zo wajen ka ce alga ta walan daga yau ba zan ƙara bin ka sallah ba. Lafiya? To an ce min kai mushriki ne, na bi mushriki sallah? Wanda ya ga maka ni mushriki din ne ya ce ya faɗa maka sunan dodo na da nake bauta wanda ba Allah ba. Ai kullun kana bi na sallah kana kina Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, wannan sunan dodo, sunan dodo ne? Ya gaya maka sunan dodon da nake bautawa? Ya to malami dai ya ce min abun ku ne na malamai, ya ce min kai mushriki kan bi ka sallah. To ai sai ka ji liman ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni din to na ji an ce akwai wasu mutane a Jos, akwai wasu mutane a Kano sun ce ma Shehu Tijjani ba musulmi ba ne, Sidi Abdul Qadir ba musulmi ba ne, Shehu Dan Fodi ba musulmi, Allah ya isa. To wai yanzu kan magana ta bayyana a fili, liman ya shiri ko bai shiri ba? To saboda haka barin ka'idodin musulunci ne, in an kawo maka magana bata wani ko bata waɗansu, to kar ka aiki da sai ka tabbata, ko ba yadda za a yi magana da mutum sai an yi magana da shi.
Na ce maka wani mushriki ne, ka tambayi wani tukuna, sai ya yarda shi mushrikin ne tukuna. Ba dama amma ka masa mushrikanci da ƙarfi. Yanzu misali Najeriya ana siyasa musulmi da wanda musulmi ba. Mutane sun je sun yi laccar su, sun zo suna huta a gindin wata ɗorawa. Wani mutum da riga irin tawar bai da rawani amma yana da zannan bukar a kansa, yana kwanci a gindin ɗorawa. Sai wasu mutane na ƙauye suka ba da buta, da Allah ka bai wa malamin can ruwa ya alama zai mana limanci, muna gani yana kama da malami, su ne mutanen birni mu samu albarka. Ashe mutumin Kirista ne da malum malum da zannan bukar. Aka miƙa masa, waɗannan ne suka aike ni suka ce in kawo maka ruwa kai alwala ka zo kai mana limanci mu samu albarka. Yace no, shi Kirista ne, sorry, ba abin da yake kenan ba ko sorry, ni Kirista ne, ba abin da yake kenan ba. To wai magana sa zaka karɓa ko ta waɗancan masu buta? Wai da suka ba da buta su ne da gaskiya? To ya za na zaka kafiri baka sani ba? Kana masallaci kana zikiri kana sallah, waɗansu zaka kafiri baka sani ba? An taɓa da kafiri, kafiri bai sani ba. Ya kamata dalolin Amerika nan da Allah a canja cin dalolin Amerika a bar zagi. Kowa ya san yana da malami. Din dalolin Amerika ta zagi waliya yana don Allah. Falyahdhar yukhalifuna an amrihi alladhi yukhalifuna, waɗannan da suke saba umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyahzar su ji tsoron Allah an tusibahum fitnatun, Allah zai saukar musu da fitina au azabun alim. Masu rena shi suna jifan matansa da miyagun maganganu, suna jifan khalifofin da miyagun maganganu, waɗansu sahabbai suke zagi gaba ɗaya, wasu ko waliyai suke zagi gaba ɗaya. To su ji tsoro in ji Allah.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. Ala haka lamari yake. Lillahi ma fi samawati wal duk abin da yake sama da na ƙasa duk na Allah ne gabaki ɗaya, shine mai su, shine mai hukunta su. Abin da yake ayi dole ayi, abin da yake a bari dole a bari. In ba a bar abin da yake a bari ba za a shiga azaba in ba a tuba ba. In ba abin da yake ayi ba za a shiga azaba in ba a tuba ba. Komi na Allah ne sama da ƙasa. Illa masar kad ya'lam ma antum alai, ya ku mu'minai wanda kuka yarda da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ayyukansa da maganganunsa da lamarinsa, kad ya'lam ma antum alai, Allah ya san halin da kuke ciki. Wa yawma yurja'una ilayhi, waɗancan kuwa makiya Annabi, makiya sahabbai, makiya waliyai, masu jiran matan manzon Allah da miyagun maganganu, sai nabihum bima amilu, za su koma wajensa ya gaya musu aikin su. Ala inna lillahi ma fi samawati qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurja'una ilayhi, lokacin da za a maida su wajensa su makiyan, fa yunabbihum, zai ba su labarin bima amilu, abin da suka aikata. Inna Allah sani Allah alimun masani ne bi kulli shay'in, ga dukkan komai.
سورة الفرقان مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Suratul Furqan makkiyatun wa hiya 77 aya. Wannan sura da za mu shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 77, amma abin mamaki sai ta ba da labarin surar da muka fito. Surar da muka fito ta yi bayani filla filla, surat anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Ta yi maganganu iri iri da yin bayani iri iri na rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya da tsakanin, ta yi hukunce hukunce duk ta yi bayani. Saboda haka wannan sai ta fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah Ubangiji mai yawan albarka wanda yake wa kansa kirari da tabaraka. Wannan fi'ili madi mudawi'i, wato ba a hada shi da kowane suna sai sunan Allah. Tabaraka sunan Allah shi kadai, ba shi da kuma fa'ili, ba shi da mudari'i. Tabaraka haka yake, wanda alherinsa yayi yawa ba iyaka. Saboda yawan alherinsa da ba shi da iyaka ne ma ya turo mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya turo mana Alqur'ani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama saboda yawan alherinsa. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, wanda ya sassaukar da alfurqana alqur'ani ala abdihi. Wato alqur'ani ya sauka iri biyu. Idan an yi amfani da alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, To an lura daga saukowar Alqur'ani daga Lauhul Mahfuzu, ko in ka ga dama ka ce daga wurin Allah zuwa sama ta farko, sama ta duniya, a ajiye shi gaba ɗaya a cike da shi da dukkan masu rakiya. Daga Alqur'ani akwai waɗansu surori wanda sun zo tare da wata sura amma sun koma, ba a rubuta su ba, dama iyakan ake dai su yi rakiya su dawo. Kamar surar Lam Yakun ɗin nan wata babbar sura ce mai tsawon gaske, amma duk sauran sun yi rakiya ne sun koma, wanda ya sauran nan shi ya saura. To amma in saukarwa daga Baitul Izzati sama ta duniya ne zuwa duniya, to ba a cewa anzala, sai ce nazzala, sassaukarwa, wato lokaci bayan lokaci a cikin shekara 23. Idan wani sababi dama Alƙur'ani gaba ke da an kawo an ajiye shi, an riga an naɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun azal shi ne annabi shugaban annabawa sallallahu alaihi wasallam, kamun Allah ya kawo shi cikin wujud, cikin samuwar halitta ma. To a lokacin da zai karɓi aika bayan dukkan annabawa sun kare, dama yadda aka yi kenan, shine cikamakin annabawa, yana da shekara 39 da wata 6 cikin watan Ramadana ɗin nan aka sauka masa da wannan Alqur'ani. To yayi ta zuwa kogon dutse yana zikiri, yana zikiri, saboda yayi tattalin yadda jikinsa zai karɓi wannan Alqur'ani, don wannan jikin nasa sabo ne, bai cika ma shekara 40 ba yanzu, sabon abu ne, amma shi kam kowa ya san yadda yake a wajen Allah, shine awwalul kainati. To da aka cika wata 6 din a cikin watan Rabiul Awwal, shi kuwa shekara ya kai shekara 40 kenan. To sai aka so saukar da Alqur'anin, dama an kawo an ajiye tun daga Ramadana, watan Ramadana din na inna anzalna fi lailatul qadri nan, to yana zaune ne a sama ta ɗaya dukkan sa gabaki ɗaya har da masu rakiya din. To ana nan a cikin shekara 23, in wani abu ya faru sai a ɗauko dama maganar abin tana cikin Alƙur'ani sai a miƙo ta. Wani lokaci ma a rage guda ɗaya ɗan ƙanƙani, sai lokacin zafi ma a sauko da shi. La yastawi alqa'iduna min almu'minina, to ba a saukar da ghayra uli darari ba sai daga baya, sai da Abdul bin Maktum ya zo ya magana sai aka ghayra uli darari, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli darari wal mujahidin fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Haka kuma min alfajr na maganan sahur, shi ma min alfajr haka aka saukar da shi kadai. In an yi amfani da nazzala sassaukarwa kenan a cikin a shekara 23, in an zai ne ko saukar da shi gaba ki ɗaya, wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Nazzala al-furqana, wanda ya sassaukar da wannan Alqur'ani mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, mai raba tsakanin halal da haram, alherin sa ya yawaita. Ala abdihi, ya saukar da wannan littafi ala abdihi, bisa bawansa wanda babu bawa kamar sa. Wato annabi ya fi jin daɗin wannan suna akan kowane irin sunan da aka kira shi da shi, wato cewa shi bawan Allah ne ɗin nan, ya fi jin daɗin ko wannan suna kan kowane suna. Daɗi yake jin an ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba, tabaraka alladhi nazzala ala abdihi, tabaraka alladhi nazzala furqana ala abdihi. Ya saukar da wannan Alqur'ani ne li yakuna lil alamin nazira, dan ya zama naziran bashiran, wato annabin dukkan halitta gabaki ɗaya, dukkan halitta gabaki ɗaya. Waɗansu suka ce al-insu wal jinnu, wato mutane da aljanu, banda mala'iku. Har an samu wasu manyan malama sun yi magana akan wannan, su Nasafi, su Burhanuddini, su Razi, wai banda mala'iku, banda mala'iku in jiwa. In an ce alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alamin nan da aka ce alhamdulillah rabbil alamin, wancan alamin banda mala'iku. Eh? To tun da akwai wal alamu ismu ma fi dayani min naw'il a'rad wal ayani, in ji mai idatu dujunna ko in ka yanke alam, duk abin da ba Allah ba shi ake kiransa alam. To duk abin da ba Allah ba, Allah ya aiko annabi zuwa ga abin. Malamai suka ce misali ba wai mala'iku kadai ba, komi ma duk abin da yake alam ne Allah ya aiko annabi cikin. Baka taba jin annabi ya kira bishiya ta zo ta amsa ba, inda ba annabin ta ba ne ta zo, ta zo kuma ta sai sallama, yayi magana da ita ce ta koma, ta koma, inda ba annabin ta ba ne za ta zo? Bai yi magana da damo ba, bai magana da barewa ba, bai magana da raƙumi ba, bai magana, bai ce itatuwa su haɗu su yi masa kurmi yana so ya shiga kama ruwa ba, suka haɗu kuwa suka yi masa kurmi, da ya fito ya ce su kowace bishiya ta koma inda take. Bai ɗauki tsakon kwani ya riƙe sun yi tasbihi a hannunsa ba. Ai shi annabin dukkan halitta ne sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya masa kira ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun aiko ka ne don ka zama rahama ga talikai. Sai ya tambaye Jibrilu, Allah ya ce ni rahama ne ga talikai, a cikin rahaman nan akwai wani abin da ya shafe ka tunda kai ma daga cikin talikai kake? A ce ƙwarai kuwa, ai ba don Allah ya kawo ka ban san matsayi na ba, sai da Allah ya kawo ka na ji Allah yana ce muda'in san maminin, muda'in san maminin. To saboda haka shi manzo Allah, Allah ya aika zuwa ga dukkan talikai gabaki da dukkan halitta gabaki da kowace da abin da ya dace da ita. Annabi na cewa kullu shay ya'lamu anni rasulullah illa usatal jinni usata bani adam. Komi ya yadda ya tabbata ni manzon Allah ne, sai kafiran mutane da kafiran aljanu. Li yakuna lil alamin nazira, shi annabin dukkan kowa da kowa ne, komi da komi sallallahu alaihi wasallam.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الذي له ملك السماوات والأرض لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Shi Ubangiji mai yawan albarka ɗin nan wanda ya aiko annabin nan zuwa ga dukkan talikai don ya zama annabin su, shi ne fa lahu mulku samawati, allazi lahu mulku samawati wal ardi, shine wanda mallakar sama da mallakar ƙasa duk nasa ne. Duk lokacin da ya ambaci da annabi da irin wannan, to sai ya faɗi irin wannan. Ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an allazi lahu ma fi samawati, wanda mallakar sama da ƙasa ke gare shi nan shine ya aiko wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yattakhidh waladan, kuma ba shi da wani ɗa, wannan shine babban bawansa, ba shi da wani ɗa. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Da Allah yana da ɗa, ga yawa duniya, da Allah yana da ɗa, da na fi kowa sanin ɗan Allah, domin ni ne farkon bayin Allah, fiyayyen bayin Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Ko bai da abokin tarayya a cikin mulkin nan nasa, balle in yana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya naɗa shi kan dukkan halitta gabaki ɗaya, abokin tarayya ce to naka kenan, ni kuma ana waga wanda na naɗa. Ta amma bai da abokin tarayya balle ai haka. Kenan manzo Allah shine ma'aikin dukkan halitta gabaki ɗaya kenan, tunda Allah ba shi da ɗa, balle ɗan ya ce bai yarda ba, ba shi da abokin tarayya, balle abokin tarayya ce shi ma yana da nasa daban. Wala takun waladan wala yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in, shine ya halicci komi da komi, wa qaddarahu, ya daidaita shi takdiran daidaitawa, khalaqa fasawwe, komi ya halicce shi ya daidaita shi kamar yadda ya dace da shi. Idan mutum ne an daidaita halittarsa, hannayensa, yatsunsa, kafafuwansa, yatsun kafafuwansa, komi nasa daidai daidai yake. Haka kuma komi abin da Allah ya halitta ya halitta daidai da shi kamar yadda yake. Fa qaddarahu taqdira, yayi masa hukuncinsa, yayi masa gurgurdun tsawonsa da fadinsa da launinsa da shekarun da zai ko kwanaki, komi da komi ya gama shiryawa nasa na dukkan halitta gabaki ɗaya.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Da waɗannan ayoyi bayyanannu wanda ake gani da ido da wanda ake karantawa kunne ya ji, dan Allah ce sanurihim ayata fil afaqi wa fi anfusihim. Allah ce in kana so ka san ni, duba ko ina da ko ina, ka raba idon ka dubi gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sannan ka zo ka duba kanka, ya ishe ka aya ka san ina nan. To duk an nuna musu wannan ayoyin da ido yake gani duk sun duba, an gaya musu ayoyin da ake karantawa na Qur'ani duk kunne ya ji, amma duk da haka saboda bata wattakazu suka riƙi alihatan alloli min dunihi, wani abun banza can koma bayan su, su ma balle Allah. Domin dodo mutum ya fi dodo daraja. Mutum in ya ga abin da yake nema zai gudu ya tafi ya kamo abin in yana da iko, in ya ga abin tsoro zai gudu ya guje wa abin. Dodo yana gani gobara za ta zo ta kona shi yana kallo, bai da iko ya ture wa kansa gobaran nan. To ashe mutum ya fi dodo, ta yaya zai sassaka dodo ko ya kera dodo ko ya suranta dodo ko ya zo ya mai da shi wai shine abin bautawa? Subhanallah, saboda rashin hankali. Wattakazu min duni alihatan, sun riƙi alihatan alloli min dunihi, wani koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, wanda ba sa halittan komi. Shi kan da Allah kaji ya ce khalaqa kulli shay'in faqaddarahu taqdiran, shi ya halicci komi da komi ya kaddara shi gurgudo. Amma su dodo me suka yi, me suka halitta? Wa hum yukhlaquna, su ma yin su aka yi, in katako ne sassaka su aka yi, in ƙarfe ne kera shi aka yi, in hoto ne suranta shi aka yi, su me suka yi? Su ma yin su aka yi. Wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ko ba sa mallakawa kansu turewa kansu cuta abin da zai cuce su, su dodanni. Wala naf'an, ba sa mallaka kansu jawo alherin da zai amfane su, su dodanni. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, ko ba su da iko su kashe wani mutum in sun gaji da ganin sa, ba su da iko su kawo wani mutum wanda bai zo ba don su raya shi. Allah kuma shi yake halittar mutane kullum, ya kawo su ya raya su, in kwanan su ya kare ya kashe su, in lokacin tashin su yayi ya tashe su. Aikin Allah kenan. Shi ko dodo me yayi a cikin wannan? Me ya iya? Baya komai. La yamlikuna, ba su mallakan komai, darra wala naf'an, wala yamlikuna mautan, Ko mutuwa, wala hayatan ko rayuwa, wala nushuran ko tayara, duk ba su iya komai ba. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu dhalikum min shay.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftari wa ana wa qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Su waɗannan kafirai Allah bai ce ƙalu ba, da ya ce ƙalu to bai faɗi kafircin nasu ba. Wa qala allazina kafaru, su waɗannan kafirai bayan sun bata sun bauta dodo sun bar bautan Allah, ga wata magana kuma da suka yi, in hadha illa ifkun iftarihu, wannan alqur'ani nan furqani nan da Allah ya saukar suka ce ba littafi ba ne na Allah, a'a wata babbar ƙarya ce wai shi ya yanka ta da kansa, ifkun iftarahu, wai babbar ƙarya ce manzo Allah wai ya yanka da kansa. So sai suka san suka ƙaryata kansu, sun san bai iya rubutu ba. To wanda bai iya rubutu ba yaushe zai shiga ɗaki ya yi ƙaton littafi irin alƙur'ani ya fito wa mutane da shi? Sai suka ce wa ana wari qaumun akharun, wasu mutane suka taimaka masa, suna yana shiga da su suna koya masa bukuratan wasila, mutane suke koya masa, wato suna nufin addas. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if neman mabiya, ba a samu sa'a ba, yana dawowa sai ya samu wani banasare addas a gonan waɗansu mutanen Qurayshawa. To sai suka aike ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci. Su ƴan uwansa ne amma ba sa so a gansu tare da shi balle su ɗauki bala'in kiyayya. To suka tura shi, Annabi da ya sa hannu cikin abinci sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai adda sai ya ce mamaki, kana balarabe wa sai da kai Bismillahir rahmanir rahim, kun san wani abu da Latu da Uzza da Manatu? Ya ce kai ba balarabe ba ne, ce ni ba nasare ne. Ina ne garin ku? Ce ni nawa. Sai Allah sarki, ai garin dan uwana ne Annabi Yunus dan Matta. Ya ce to mu ma ɗan garin ai labari muka ji tarihi, ya kai kana Makka ka san shi? Yace ai ni annabi ne, shi ma annabi ne dan uwana. Sai mutumin ya musulunta yana sumbantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yana zuwa Makka yana karɓan Qur'ani wajen manzon Allah. To sai ka ce to wannan da yake zuwa wajen san shi ke koya masa Qur'ani. To ya shi ba san shi ba sai annabin aka sani. Sai Allah ya ce su ba san ba nasare ne ba, larabcin sa yana da guragu, yana guragura kaman Hausa barbare, larabcin sa baya fita, ba da fasaha, ba sa lura ne kai larabcin ka kalau ya fi maka larabcin larabawa fasaha. In wa ana huwa dai qaumun akharun, qaumun mutane akharun su ne suke taimakon sa yin wannan alqur'ani, ƙarya suke yi. Faqad ja'u zulman wa zura. Allah ya ce amma sun kawo waɗansu abubuwa guda biyu manya manya. Zulman sun zalunci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda da gaske yake yi daga Allah yake, sun zalunce sun ce ƙarya ne. Wa zuran sun yi babbar ƙarya da suka ce waɗansu mutane ne suke taimaka masa, Allah ne ke kawo shi ba waɗansu mutane ba ne.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وقالوا suka sake cewa asatirul awwalin hira ne kawai irin na mutan da, iktatabaha ya bayar aka rubuta masa. To an ji ya bayar an rubuta masa, baya karatun rubutu, to ya ya karanta tunda baya rubutu dai. To kun ce ya bayar an rubuta masa, to an rubuta masa shi zai karanta tunda baya karatu rubutu. Sai ka ce a fa ya tumle alai bukratan wa asila, safe da yamma ana zuwa ana karanta masa yana ji yana ɗauka. Wai an rubuta masa amma ana zuwa da dare da safe ana karanta masa yana ji yana ɗauka. Fa ya tumle alai bukratan wa asila. Duk dai suna so su tura annabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Dama mai ƙarya kame kame, kamo nan kamo can, kamo nan kamo can, in ka koyi shi daga wannan ya dawo kan wannan, in ka koyi daga wannan ya dawo wannan. Wa qala sa'iluna wal yataba fa yatumli alaihi bukratan wa asila, ai ana karanta masa ne safe da yamma yana ji yana haddacewa.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
ولنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. قل يا موسى يا رسول الله أنزله وند يسوكد ون القرآن شين الذي يعلم السر في السماوات والأرض، وند يسن أسير سما دكسا. سوى أن ما سوى سنة كرنت الدشيدين sun san yadda aka yi aka halicci sama, amma yana ba da labarin qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin thumma sa'ala sa'ilu dukhanun faqala lahu wal ardi fiha taw'an aw karhan qala ta'in.
Labarin sujjadan mala'iku wa Adam da aka yi a sama, da labarin abin da ya faru ga Iblisu, da labarin zaman da suka yi su a cikin aljanna, Hawwa'u da Adam da Hawwa'u, da kuma yadda aka saukar da su duniya, da kuma rikicin da ya faru tsakanin ƴaƴan Adam har ɗaya ya kashe ɗaya, da yadda aka yi har kafirai suka kafirce annabi Nuhu cikin shekara 50,000, da saukar ruwan tufana. Yana ba da labarin sama, yana ba da labarin ƙasa. Waɗannan baƙi yau suka san wannan labarin sama da ƙasa? Ka gaya musu wanda ya san asirin sama da ƙasa shi ke saukar da wannan alƙur'ani, ba waɗansu bayi maƙera ne suke zuwa suke koya maka ƙur'ani ba. Allazi ya'lamu sirra fis samawati innahu shi Allah kana ghafurar rahima, haka yake ghafuran mai yawan gafara ne, rahiman mai jin tausayi ne. Abin da yasa aka kawo waɗannan da sauri, domin can da aka ce liyakuna lil alamin naziran, don ya zama mai gargaɗi wa talikai, to ana so a hada da bashiran. To tunda aka ce innahu kana ghafurar rahima, to ya zama naziran bashiran kenan.
Sai tambaya kana kallon. Za ka Shehu mu bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ina fata malam zai min cikakken bayani akan wannan. Ni ne ina bayi na yi yunkuri sai na ji mai kiran sallah ya ƙare, na amsa masa ko don na ji malami ya ce da an ce la ilaha illallah kai maza maza ka amsa.
Amma ba amsa kan shadda, amma ba hana zikirin Allah mutum yana kan shadda yana zikiri ba, amma dai ba cika son haka ba, saboda mala'iku ba sa son su same ka a cikin wannan hali, kuma dole za su rubuta abin da ka faɗa duka. Kamar sai ka fito sai ka rama kwaikwayon aladan din.
Na biyu, mutum ne ya yi sallah da jama'a, sai ya koma wani wuri kuma aka nada shi ya zama limami ya musu wannan sallar, yaya sallar take?
A idan mutum ya yi limancin wata jama'a ga wannan sallah farilla ko azhar ko la'asar ko wata, to in ya koma waɗansu mutane ai ba zai bi su ba ma yayi sallah tare da su, sai dai in yayi niyyar nafila. Idan mutum ya zama limami na jama'a ko kuma ya yi sallah da jama'a, yana iya bin wata jama'ar yayi nafila da niyyar nafila. Amma in shi kadai yayi sallah zai je ya bi su da niyyan ya bai wa Allah zabi, ko wannan ta jama'ar Allah zai ɗauka ko ta shi kadai din Allah zai ɗauka. Amma in ya riga ya da jama'a ne, to in ya samu ta jama'ar sai dai yayi niyyar nafila, kuma ba zai yi musu limanci ba, tunda ya riga ya yi farillar nafila yanzu yake yi.
Aka kaza ku ni an ce min wai idan an gama iqama ba dama a kawo sunan manzon Allah a wurin ƙarshen iqama na, ya lamarin yake?
Wanda ya faɗa sai ya kawo aya ko hadisi ba. Shi annabi ko ina an faɗi Allah sai an faɗe shi, ko ina wa rafa'ana laka zikraka, duk inda aka faɗi Allah dole a faɗe shi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni ina azumi kuma sai na yi bacci da rana, da na yi bacci da rana sai na yi mafarki, yaya azumi na yake?
Idan mai azumi ya yi mafarkin mata, mani ya fito, sai ya je ya wanka, azumin sa yana nan, ba abin da ya samu azumin, kuma ba zai rama azumi balle ya kafara. Amma in yayi wasa da mace ne har mani ya fito, to nan kam zai biya wannan azumin kuma zai kafara.
Akan Allah sai tambaya ta wannan ya ce wai ba dama mutum ya ce sayyidina Muhammad Rasulullahi, sai dai ka ce Muhammad Rasulullahi, domin Allah shi kaɗai ne sai dai ba a cewa wani sayyidina.
To Allah shi kaɗai ne sayyidi?
Haka sayyidi.
Sai Allah. Ga sayyidi.
Yau ga sayyidi.
Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah yana kiran wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Annabi na ce sayyidud dari, sayyidul qaumi. Annabi na ce mutum sayyidul qaumi ko sayyidud dari. A su waɗannan makiya waliyai ne, wai kada girmama annabi kai ga girmama waliyi. Makiya waliyai suke yin wannan, wai in ka girmama annabi to nan shi kaɗan zaka dawo ka girmama waliyi. Saboda haka annabin ma bai samu sayyidina ba, amma shi annabi Yahaya Allah ya gaya masa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Amma annabi Muhammad ba za a gaya masa haka saboda su suna kin annabi ne, ba sa son sa, sun ce mutum ne kamar kowa, su makiya waliyai. Alhamdulillah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addu'ar mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya kiyaye addu'ar mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye wanda muke musu addu'a albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bukatu mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Allah ya mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya samu zauna lafiya. Allah ya ji kamar iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah ya saka shi mu da alheri. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Za mu ɗaura karatu إن شاء الله ranar Alhamis. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Muna gayyata mutane a zuwa karrama Alqur'ani, muna gayyata mutane a zuwa karrama Alqur'ani.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.